1884 Turawa nan ba ai shekara 200 ba. Yanzu da misali ma za a ce yanzu ya kai yanzu shekara 140 ko 41 wanda suka yi wannan zaman taron su da suka yi a wani gari ana ce mashi Berlin.
Ƙasar Jamus.
Ƙasar Jamus. To wannan zaman da suka yi sai ya zamanto su ne adda a ƙasashen Turawa na wannan lokaci wanda suke tsammanin sun kai. Yanzu su suna neman arzikin ma'adanai na ƙasa, suna son su to Afirka, sun iske da mu da wurin da muka gada da komi duka ba su ɗauke mu komi ba, da mu da banza duka ɗai.
Sun to kawai su mamaye wurin.
Suka yi taro nasu, suka ce to yanzu ya kamata mu diba mu gani yadda za mu watanda da ƙasar da wannan nahiya ta Afirka. Mu a hidda mu kowa daidai gwagwadon irin matsayin shi na lokacin. Bangaren da za a bashi shi ta shi ya ta yi mallaka.
Kowa ya ɗauki kason shi.
Ya ta yi mulkin mallaka. An ka zamana an ka sa eker. A reɗa nan a reɗa can. Kai ban yarda ba na mun yarda nan za a yi, kai nan kaza, kai nan kaza. Suka zo suka yi. Suka zo suka fara zuwa suna kawo wannan saboda su sun kirkira makamai na lokacin, na zamanin lokacin. Suka fara kawo mulkin mallaka. Suka zo suka yi nan ƙasar Algeria wanda suka sauko. Yanzu aka komo nan wajen Senegal kuma suka taso. Yanzu in ka ɗauka can ƙasashen na Afirka ta tsaka su ma irin su Cameroon, irin su Centrafrique, irin su abunan Congo, Congo Brazzaville, Congo, da Guinea Equatorial da sauransu duka.
irin su Cameroon,
Suka zo suka ce to ga abin da za su yi. Yanzu suka zo suka yi sun ka ɗanɗana azabatar da mutane. Tunda suke mu da wani hankali da wani dabaru, mu ba mu da hankalin neman rigima irin tasu wadda suke son su. Tunda su sun sa kansu ga neman abin da muke da. Mu ba mu ce muna zuwa ga wajen su neman abin da suke da ba. Su ne suka ga abin da muke da nan ya kamata su. Tunda tun kamin wannan abin ya zaka, an yi wani zamanin da suka taho nan su kai muna irin kasuwancin zalunci da suke zuwa su zo su ka dan abu bai kai bai ka ba su ba waɗansu masarauta mu na lokacin nan, sai a kwashi baligai maza da mata majiya ƙarfi ko wanda arga masu tashi, a ɗauke su a kai su can ƙasar Amurka inda suke noman arake da sauransu, abin da suke buƙata.
majiya ƙarfi,
Don ana ma mutane azaba ta bauta ta renin, an ɗauki mutanen baƙin mutum kamar ba mutum ba ma, ko biri ya yi shi. Suka zo su kai wannan zamani. Yanzu da suna a ilimance sun ƙara ilimi, suka kai inda suka kai, suka ƙirƙira mashin. Sai zan yanzu mashin abin da mutum 10 za su yi, mashin guda na yin shi, ko abin da mutum 100 ko 500 ma za su yi, mashin guda tana yin shi. Kenan yanzu ba su buƙatar Sai suke neman yanzu su rage mutane su koma ga unhwani da mashin mashin.
mutane.
To su ko waɗanga mashin mashin ɗin nan da ake unhwani da su, waɗannan mashin mashin da ake unhwani da su, su ko suna da unhwani da sinadarai wanda sai an nemo yadda za a samu su domin a sarrafa su su ba da dama mashin ɗin su yi aiki. Shine cikin wannan bincike bincike kai inda aka gani akwai ma'adanan, akwai su Afirka.
Wanda za sa mashin ɗin ta aiki.
Eh, wanda ga sa waɗannan mashin mashin ɗin nasu su aiki. Ko wannan abu sun kera wani moto, wani motoci, wani dankaro, wani wane ne wanda zai iya aikin mutum 1000 gaba ɗaya, sai su ce to yanzu sai bai yi shi ko sai da gazuwal ko sai da man fetur ko sai da wani charbon ko kuma sai da tunda da an kai train mai ɗauka kaya da yawa.
Charbon yake da.
Aka ce za sai shi ko charbon ne ake sa mashi, shi ko yana kuna shi na abin na tahiya.
Injin na juyawa.
Injin na To duka wannan abubuwa ne kaɗan kaɗan ilimi na shigo su, buƙata tana shigo su, suna neman ina za su samu wannan Su ko can ba su da shi kamar yadda akwai shi nan.
sana'a. Su ko can ba su da shi.
Yanzu da suka kai ga haka nan ne suka ce to yanzu za su daina bauta.
Irin tada za a ma kwaso jikokin bayin nada a ɗauko su a maida su can wata ƙasa can su ce can su rayu mun ƙare da su.
Mutanen a maido su.
Shine yasa an kai kayan wata ƙasa da aka ce ma Haiti. Da kuma nan cikin Afirka ma akwai ƙasa da aka ce ma Liberia. Ita Liberia nan, to wannan Liberia bayi ne, tsohin bayi da an kai unhwani da su a can Amurka. Su ne lokacin da aka ƙare unhwani da su aka ɗauko su aka maido su Afirka, tunda ba a san sauran ba, an mance garin su ko ƙasar da sun an ka ɗauke su.
Sai aka wannan ƙasa.
Aka zo an ƙirƙira musu sabuwar ƙasa an ka ce ga ta nan ku zamna. Shine Liberia ga Liberia da kake gani. Amma da suka zo sun iska mutane nan wanda aka ce les autochtones, aikacin da aka yi da wanga su mi aka ce Samuel Doe da su waɗanda suka taho. Su Samuel Doe ƴan wanda an ka iske nan ne.
‘Yan wurin ne, eh.
Su ko waɗancan wanda aka kawo ne Amurka ne an ka kawo su an ka sa su dudo.
Su kuma an kawo su ne.
To su da ja kenan ana tsammanin ma ga nasu tunane kullum in ka ɗauki kanka kai ne mai sani, kai ne mai girman kai, kai ne mai ilimi, kai ne ga gaya wani bai gane. Kai ka san abin da a cikin kan wani. Yo, amma kai ka ɗauki akan kai ganewarka da saninka yayi na kowa a duniya. Dan shi kake ɗaukar kanka wani abin da kai ba Allah bai kai ka can ba. Amma baka tunda baka aje hankalinka ƙasa balle ka gane wannan da ka raina nan shi ma akwai abin da ya sani. Balle ka ga to yanzu in akwai abin da sani, abin da ka sani, to ya za a yi a zamana a yi hulɗa ta mutum da mutum, ta mutunci, ta mutuntawa. To shi wannan su wannan hankalinsu bai ba su damar su yi haka. Sai suka gugu su zo su yi da ƙarfi su milke mutane su mallake su. To shine mu Niger, wanga reɗi da ake ce ma Niger. Tunda ai shi ma ƙarshen ta turawa ne suka tsaye da shi. A reɗa na a ce nan Niger, a reɗa can a ce nan Najeriya, a reɗa na a ce Benin, a reɗa na a ce Togo, a reɗa na a ce Burkina, a reɗa na a ce Mali, a reɗa na a ce kaza.
Ci Benin, ci Mali.
Amma ai duk wannan ba a san shi ba. Mu kakin nan mu ba su san wannan ba.
Duk game ake, babu wani
Game na ake kuma inda ka gani kana da masarautarka. Kamar yanzu mutanen Kanem Borno da mutanen Empire du Songhai, Empire du Songhai, da mutanen Empire du Mali, da mutanen Empire de mi ake mashi du Ghana, da sauransu duka. Yo ai sannan ƙoƙari ne ka in kana da wani wurin da kake ƙoƙari ka kai gare shi, to ko ku samu ku sasanta da masu wannan da suka yi gefe gona ga hilin suka kama gona, ko kuma ai faɗa a gwadi ƙarfi a kwaci. To yawanci duka mutane sun yi samun hanyar sasantawa. Ba a kai ta kai ga wani faɗace-faɗace ba.
Komi a yi warwaje cikin ruwan sanyi.
Kana so nan, ina so nan, to ni in sakin maka nan, kai ko ka sakin min nan. Sai mu daidaita. Yanzu da sun ka zo su turawa da wannan bayan sun yi wannan muhawara tasu ta November 84 zuwa février 880 1884, 1885. Sai suka ce to yanzu za su tasowa da ƙarfinsu su zo su iske wuraren, tunda an raida an ba su, to yanzu za su zo wa su yi reconnaissance du terrain. A zo a iske ko akwai mutane ba su babu wasu da akwai mutane ko ba mutane, su hilin ne suke so, tunda abin da suke so ba mutanen ba ne, arzikin da kenan ne suke neman su kai gare shi.
Kowa ya ga wurin shi. Filin ne kawai.
Ka fahimta? To shine yasa lokacin da shugaba ya yi magana cikin declaration ɗin shi, ya ce gurin da su suka sama gaba da haushin da sun kashi shine yanzu ga yanan mutane mun mai da kanmu ballagaza, mun mai da kanmu banza, kowa yana zuwa yana taka mu kamar takalmi yana wuce yana rena mu.
Kowa ya taka ya wuce.
Kuma har ta kai yanzu muna da magabatan da su kan kansu ne ga kiɗi, sun ba wa'ancan gaskiya, sun mai da mu ba mu iya komai illa kawai an samu zari hanci a sha inda aka yi da mu.
Mun mai da kanmu raggaye kawai.
Mun mai da kanmu banza, ni ce maka ballagaza. To shine yadda yayi wannan magana ya kwatanta gurin da ya sa suka sama gaba. Akwai neman mai da mutuncin mutane da mai da mutuncin ƙasa da ceton mutuncinmu daidai wanda yake. Wanda mu ma za a ba ci muka yi mu yi vengeance ba, amma in ta kama ma mu yi ta sai mu yi. Amma abin da muke kokowa kamar wanda Barbo ya ce ne, in an nan wuce a ce ga mutuncin ya wuce.
Musamman matsayinmu.
In ni biyo a shi akwai ana jin nauyin inuwa, amma ba ka zo ka biyo daga wuce da kai da banza duka ne ba. Ko bunsuru ya wuce a hika mutunci. To don haka suka ce wannan ita ce an babbar kokowar da ya kamata mu sama gaba. To wannan kokowa ba mu iya ci mu kai gare ta, mu ci galba a kanta, sai ƴan ƙasar mu, mazan mu da mata, birni da ƙauye, da yaran mu da wanda za su tahowa ma, mun yi tsarin shirya tarbiyyatar da kanmu da mutanenmu da na bayanmu, yadda za mu mutunta kanmu, mu hana mu kanmu reni.
Musamman ko su wane ne.
Mu hana mu kanmu reni, mu ma mu san mu ma mutane ne kamar kowa. Kowa ina ko ina mun haɗu da mutane a duniya, a san mutane ne mu ma. Kuma wannan shine gurin. Duk wannan ma zancen wani abinci, ban ci abinci ba, ban yi wane, ina jin yunwa ba, ya yi tsada, ya wane ne, duka ana gama shi da mutunci. Ai da inda mutuncinka ya wace, an ka rena ka, an ka rena uwarka, to matsalar har jikokinka da jikokin jikokinka sai an rena su. Ba gashi muna gani ba? Kullum mutane muna irin abubuwan da aka yi a can, ai gado, gadon bauta. Yanzu bauta ake, amma har yanzu akwai masu cikin wannan hankalin, suna da wannan hankalin bauta. Ke ai su uwayensu sun mallaki waɗancan uwaye. Uwayen su wane, su wane bayan su wane ne, su wane bayan gidan su wane ne, bayan wa?
Kuma har yanzu
ko wani ɗan adam.
Har yanzu wannan ɗabi'a akwai ta wani wasu.
Yo, to wannan yin ta ma zalunci ne, ha'inci ne, yaudara ta yana cikin abin da ya kamata mu yaƙe shi. Babu yanzu ai saboda Allah zan tambaye ka. Duka ga annabi Adam, gare shi Allah ya halicce mu. Shine misali na farko ɗan Adam. Shine Adam. Miyan misali, duk abin da ya biyo baya mu muna cikin zuriyar shi. Da mutanenmu da muke gani ga mu a zahiri, da mutanenmu da muke da ba mu gani da suke ɓoye. Da duka ɗayan Adam. Wannan kuma ya kamata mutanen su san da haka.
Tsatson shi ne, duk da tsatson shi.
Duka su ma ɗayan Adam. Amma wani dalili, waɗansu dalilai suka sa yau su ba mu ganin su, sun zama mutanen ɓoye. Amma wanda Allah ya ba sai ya gansu, ko su ma su shigo cikin gari su zan kan mutane.
Su yi cuɗanya, su yi hulɗa
su yi hulɗa da komi da komi, su yi irin wanga abin ga mata da ta hoto ta turan zo. Ta zo ta rikita police. Ta rikita musu lisai. Duka abin ya tashi hankali. To, don haka, kenan muna fata ne cikin wanga sabon tsarin da muke ciki, cikin wannan tahiyar da ake, cikin wannan gurin da aka sama gaba, mu yi kokowar yunkurin mai da kanmu mutane, abin da ga sa wanda yake dimin shi ɗa ne. To mun samu tarbiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin rago ana iya samun namiji.
Jarumi.
Zarumi. Cikin mai ilimi ana samun wawa. Cikin wawa ana iya samun mai ilimi. Cikin talaka ana samun Mai kuɗi.
mai kuɗi.
Cikin mai kuɗi ana samun talaka. Kenan babu gado ciki. Babu zancen a ce ai kai kayi gadon bauta. Yoni yin uba na rago ne, ni rago ne. To dan me kake dibin kai kakan kakana ne yayi ragonci? Kai dibin Abin yayi ta biya ta har ya ka gare ni yau.
kan mulke shi.
A ce ni ma rago ne. Kuma kai ko kakan kakanka yayi wata zarunta wani lokaci, amma yanzu kai sai in ɗauke ka in yawon gari da kai. In yi abin da nake so da kai, baka iya komi kuma. To shikenan kuma sai in sama kaina ciwon
na kakanni na.
Na ciwon kakanni na. Ke kakana bawa ne, ni ko bawa ne? Ko bauta za a yi a yau? Yanzu yau cikin tahiyar da ake, ana biɗan maza da mazakuta wanda suka nuna cikin wari, cikin lokacinsu, cikin zamaninsu, sun gwadi hazaƙa da kuzari, sun yi nasu an gani. Ai ba sai ka tsaya bugun gaba ni jikan wani ne, kakan wani ne. Wata rana on a fait cette discussion là. Na ce to in ubanka bai zama wani abu ba, yau ga ka kai premier minister.
Kuma ka yi koko da haka zan prime minister. Yau in ka san prime minister, cikin kowa na ga zama prime minister. Kowa na ga yin ceinture noire, cinquième dan. Kai kana da ceinture noire, cinquième dan, ana gama shi da babanka da adda sandar da in an amshe ta shikenan bai wani abu. Haba, ni ban da wannan hauka. Yace non, moi je ne raisonne pas comme ça. Masu irin wannan tunani ya kamata su sake. Shi an muharin lokacin da aka yi wannan débat en 2003 pour criminaliser dans le code pénal du Niger l'esprit esclavagiste. Masu kawo magana bauta, ko a ce wani bawa ne, ko ga mutum shi da kanshi yana takama shi dan shi jikan jikan bawa ne. A mutum zai zuwa ya zo shi kwance ce shi jikan bawa ne, kuma bai son a bar magana bauta, tun da shi yana son a ci gaba da ɗaukar shi akan bawa dan ai mashi ake abin da aka yi ma bayi. Wannan kazamta ce da ba ta da muhimmancin zama cikin tahiyar da muke. Kowa ya kamata shi kama kanshi ya mai da kanshi mutum, kuma a shiga aikin da za a amfani da jinin kowa da ƙarfin kowa da hinin kowa domin gina ƙasa, domin mutunta ƙasa. Amma wani zancen ka zo kai kwance ka ce ai kai kaza ne ko kaza ne, wannan zance ne. Tun da misalai ga sunan gudan da yawa. Wata rana waɗansu suka ce wane ya ce, aka ce wane ai tara na ba goma na ba. To shi an ka sa lakwal, yayi karatu, yayi ilimin nasara, yayi ilimin nasara, ya kai matsayin da yau shi na iya samun aikin da ha matsayin shi na tahiya, sai ya zo dole waɗanda goma goma ɗin su ga zo su tsaya ga rana suna jiran ya taho.
Shi da attara ɗin.
Shi da atan suna jiran ya taho a tarbe shi. An yi su nan cikin Nijar. Kenan sai ga magana ta koma ganwo ya juye da
Abun ya juye. Goma ta koma ƙasa.
Goma ta koma ƙasa. Tun da gasu nan gomomi ma ne, ba batun goma guda ba. Tun da duk sarakuna ne a jere suna shirin shi ya taho. Kuma shi ne za a tarbo. Shi dan shi yaggan. Yaggan ɗan yaggan. Shi ne aka sha. Shi taho. Kenan wanda bai iya gane babu wata hujja ta gaske ta mutunci wadda ga sa ka kare wannan abu ka kagame kanka kana hoke da shi, kana alfahari da shi, kai kuma da banza ta hika.
Kana alfahari da shi,
Kai ka ce kai ba kaza ne ba, amma kana bara ga waɗancan nan da su aka dibin kaza. Ba mu yi zana university ba ma. Akwai lokacin da muke university, akwai wanda suke sai su zo in aka ba da bus ga wanda suke dibin wai bayan su na, sai su ce su zo su amshe. Su ai bayan su na. Su amshe bus inda aka ba su. Kai ka an baka taka ko kai ba a baka ma, tun da kai a karatun baka samu bus din ba. Shi wancan shine yayi ilimin da ya samu bus. Yanzu an zo an ba da bus, sai kai ka zo ka ce ai ka amshi.
Tunda bayan
Tunda bayan gidan ku na. Ka ji irin wannan kaskanci da renin wayo. To shine muka ce tahiyar da muke son a yi yanzu Nijar, tahiya ce ta mutunci da mutuntawa. Kuma kowa bai kamata kaskantar da kanshi ba, kuma kowa ya kamata in aka ga masu neman kaskantar da kansu a ɗauki matakai a kansu. Kundin tsarin shari'a, code penal na tun na 2003, akwai disposition na nan ciki ki criminalize.
Inda ya soke wannan ɗabi'a.
Ya soke wannan tabi'a bauta, a ce ka ce ga mutum ka dibe shi ka ce mashi bawa ne. Kuma shi ba shi ba bauta. In uban shi mahauci ne, ya ai hawa sana'a ce.
Sana'a ce.
Da yawa mutane suna hawa ta sana'a.
Duka sana'a.
Annabi Dauda ba shine ya fara kira ba, ba shi ya koya ma ba. In ba yin a kira ana kero abin da an kai, aka kera mota da jirgi da sauransu da wane ne, ba kira ba ce. Ai kira ce ta zamani ko. Kenan wannan mutane, wannan irin wauta da ya zanna duhun kai, wajibi ne mutanen mu maza da mata, birni da ƙauye, surtout wanda suka yarda sun ba da kansu akan su, sun yi imani da Allah, sun yarda da Allah, kuma sun ce su musulmi ne. To wanda ya ce shi musulmi ne, kana cewa ka ɗauki laihin uba ka azama ɗa, tunda ka san cikin matacce ana hidda mai rai, kuma cikin mai rai ana hidda Matacce.
Matacce.
Ka yi imani da hakan ne kuma Allah da ya halicci kowane da tahiyya ta daban. Kowane mutum da kowane Allah zai nashi amma. Kenan ba a ɗaukar mutum a maida shi kamar da mutum kawai kai kana wai kai gadon mutum. Bawanka ne. Kai kana dibin kai kwance shi maka aiki. Shi zo shi maka aikin da kake so. Shi bai da rai, shi bai da rayuwa, bai da mutunci, bai da wani abu. To don tusala suna cikin koma bayan tahiyar ta duniya. To duniyar zamani na yau, duniyar masu ƙoƙari ce, duniyar masu hanzari, masu gwadin sun kai inda sun gane da manufa da tahiya. Kai yanzu in ba Allah da ikon shi ya kai inda ya taɓo mu don da lokaci ya yi, kai hankali na iya ɗauka cewa a shekarun baya wani abu yau da an kai da yau gashi kowa ya gani ƙirƙiri yadda Faransa take neman kanta yau. Yanzu ita kanta cikin dambarwa take. Amurka ma da kanta tana cikin dambarwa a cikin tahiyar da ake. Su ma neman kansu suke tun da jama'a sun taso musu. Kowa yanzu ya gane da an cika sun cika ransu ba babbaka. Sai su buga kuɗi na takardu na iska su je su sai su rarraba cikin duniya su a ɗauki abin da suke so da dola. Ko yanzu kamar yadda Faransa take muna, ta bugo sefa ta kawo ta zuba muna da duk abin da take so ta yi. In mace gare ka mai kyau a amshe maka, in mota gare ka mai kyau a amshe maka, in gona gare ka mai kyau a amshe, in noma kai a amshe, a baka takardun banza.
Mu kuma can arzikin mu an yi cinikayya da su da dola.
Yau duka. Yanzu wannan abun da aka ɗauka, ai ba wani lokaci na aka ɗauki decision. Sai a 1971. Kana ji na? An ka ɗauki decision zamanin Nixon. Wani tsohon shugaban ƙasar Amurka da ake ce ma Nixon. To a lokacin shi ne aka ɗauki wannan decision na cewa ya yi cikin wata reunion da aka yi na nasu na ƙasashe masu hannu da shuni. Suka ce to yanzu su gawar suka son a yi. To lokacin nan kowa na tsohon Amurka. Amurka ta ce yanzu ita za ta buga kuɗi don saboda kowa. Kuma duk wani abin da za a sayi duniya da kuɗin da su da bisa a ma'auni kuɗin ta.
Da kuɗin ta Da kuɗin ta za a auna za
Shi ne ma'auni. Dola. In mi za a saida, in man fetur gare ka ana son sayan shi da dolar aka auna shi. In wani ƙarhe gare ka, wani ma'adanai na menene duka da kuɗin dola ne ake auna, shi ne ma'auni.
Ta karya darajar wa'ancan kuɗaɗen
Duka ta zamanto yanzu kowa ke son ma buga kuɗi sai in ya yana da dola cikin ajiye shi. Suka hana ma da ba yi sai da or. In akwai wura, wura ce ake aunawa a ce gata a yi da suna ai canji da su sai ka Yanzu an mai da daraja, an mai da wura cikin sandukai, dolar za a aiki da shi.
A auna darajar ta.
Amma yanzu kaga Allah ya kawo lokacin da jama'ar duniya sun fara ganewa. Amurkawa saboda sun yi wannan wayo, sun yi wannan dubara, sai zamanto sun ka arzatar da kansu da arzikin duniya. Duk inda kake son komi kake yi duniya, inda an ka baka dolar yayi. Komi duka babu wani abin da kake so duniya wanda za a baka dolar baka amshe shi ba. In arme ne dolar, in mota za ka sayi dolar, in gona za ka sayi dolar, in jirgi za ka sayi dolar, in mi za ka sayi dolar, in ko to kenan wa ka buga dolar? Amurkawa ga buga shi cikin mashin ɗinsu su aiko ma duniya. Kamar wadda Faranshi take muna mu a ƙaramin alhakai, sai Faranshi mu ƙasa 15 Ita ke buga mana sefan da tsakaninmu da sefa na Chadi ba su ci juna.
Ta buga wani sefa. Ko na Cameroon.
Chadi da Cameroon duk guda ne. Kamar mu da Mali da Burkina da Togo da Benin da Senegal da me aka ce mishi da Guinea kona Guinea abin Guinea Bissau.
Da Togo
Ka fahimta? Su ko waɗancan su shida ne. Mu nan mu takwas. Mu ƙasa takwas muke renon Faransa wanda ake unhwani da kuɗin da Faransa take buga mun Na sefa.
Na sefa.
To ka shi wauta fa. Yanzu cikin wanka ta'addancin ga da kake ganin ana yi. Ta'addancin ga abin da ya haddasa ta'addanci ya karawa shi. Saboda Faranshi ita ke bugo sefa. Akwai wanda take buga na hanya normal da kai bai sayo shine hanya.
Akwai wanda take bugowa nata da kanta, ta bugo su, ta ɗauko shi, ta sawo shi cikin helicopter, ta zo ta rarraba ma 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan su ne suka unhwani da shi, sai su zo suna saya. In an ce man fetur litir jika 3, sai su sayi. Tunda kuɗi ba matsala ba ne. Matsala yanzu kayan, samun kayan ne matsala, ba samun kuɗi.
Matsala.
Tunda kuɗin ga sunan ba
Don shi ne ko nawa suna iya ba da za su samu.
Ko nawa suna iya badawa dan a biya musu, ba dan shi ba ne ka gani ta'addanci yake ta ci gaba.
Tunda akwai kuɗi.
Tunda yanzu yara ba su da aiki, ba su da kuɗi, ba su da sana'a. An ce ga ka zo in ka ɗauki waga
25 litre ka kai musu.
waga nakiya ƙare dange, ka je wuri ka za ka aje ta, in ka aje ka komo da moton da wurin ya zan naka.
Ya zan naka.
A baka jika 500 ini guda, kai ka tai kai hawan ƙaho ka tai. Dama kamin ka tai an baka ka tai ka kai gidan. Yanzu sai kai hawan ƙaho ka tai da wannan abu. In ka tai in ka komo da rai oho, in ba komo dai ka bar mu uwayenka abin da an ka baka. To nan Nijar haka akai da Mali da Burkina da kuma yanzu can tafkin Chadi. Shi ma can ake yi da dola. Su ko kuɗin Amurkawa ake unhwani da su, suna an ba 'yan ta'adda na Boko Haram. Ba ka gani nan ban Nijar, can cikin Najeriya na akwai wata rana da nan Maraɗi. Akwai wani yaro ɗan ƙasar Maraɗi da ya cinci wata malata irin waɗanda suke kaɗowa su aika su kaɗa ma masu wanda suke son su aika ma.
Wanda ya tsinci malata ta dolar.
Sai yaro sai ya faɗi ta ya cince ta.
Sai ta faɗo wani wuri.
Ya cinto ta ya ɗauko ta miliyan 1 ke da kwai na dola sabi gal.
Ta dolar.
Ya zo da sunan cikin nan garin su da baya suka ɗauko suka kashi nan Maraɗi wajen gwamna.
Abun dai magana ta zama ta.
Eh, don nan aka zo sun kai dirbe-dirben su kenan, kuɗin da suka bace. Tunda har yanzu ban samu abin da yaran suka samu, kayan da a ciki akwai akwai
An ce akwai USB, akwai wane ne.
akwai kile USB, akwai plan, akwai bayanai da yawa, kuma akwai wannan kuɗin.
Bayanai duka akwai.
Kenan wanda ya cinci wannan ga aikin da zai yi. To sakarin da suka ta yi suna aiko wannan, suna samun, suna rikitan mutane. Suna ɗaukar mutane iri-iri da 'yan jarida da kowa da kowa suna nan kaga mutane da yawa yanzu sun shiga ko'ina.
Ko ina sun shiga.
Yanzu ba su hauka ce bana kana ganin mutanen mu ga su nan in ba hauka ba da son banza. Kai mutum na cewa ya yarda ai ƙetar garin su inda adda uwar shi da uwan shi da dangin shi da ƴan uwan shi duka. Ka ce ka yarda a kama ƙasar ku hari. Ko a zo ana ta'addanci, in an ka ce an zo an yi ta'addanci, an hwala cikin gari, cikin masallaci, an kashe mutum 40, kana nuna kashi daɗi.
Ka rubuta.
Ka shi daɗi, wai ka rubuta ka ce ai an yi kaza, kana jin daɗi kana faɗi saboda wani dalili naka wanda kake bi ma.
Ko kuma ka ce yanzu haka ana can ana can yanzu haka ana can ana kaza.
Eh, ko ka kirkire ƙarya ka ce yanzu haka ana can ana wani kaza da kaza wai kaza saboda neman ruɗe mutane. To duka wannan abun shina cikin abubuwan da ya kamata hankalce mutanenmu masu kingin hankali, mutanenmu masu hankali su yi unhwani da hankalinsu domin su hana kansu abin da ya yaudara. Mu gurin da muka sama gaba, muna kokowar da za ta zamanto ta mutunci da mutuntawa yadda turawa sun ka zo sun yi mana mulkin mallaka, suka shigo mu tun 1898, suka fara ga garuruwa na farko da suka fara shigowa na Nijar, har suka kai sun ka shigo cikin ƙasa, sun ka zo suka mallake mutane shekara wajen 60 da wani abu ana muna mulkin mallaka. Kuma ana sa mu aikin badala, aikin kwadago, kuma kwadagon ga da muke yi na wahala ce, aikin travaux forcés na aikin badala ne, dan a yi musu abin da zai biya musu buƙata. In hanya ce za a yi ba dan mu sun kai ba, tunda suna da mota, mota gare mu, su adda mota, kuma su ke son a yi mota dan a ɗauki kayan da suke son a kawo ko a ɗauka.
A hita da su.
Kenan suna alhormar kaza ne kaɗan gare
Sun yi abu ne saboda don amfanin kansu.
ga shan ga shan ruwan kasko. Idan uhanin kansu ne ma. Duk hanyar da suka yi da suka je za a yin chemin de fer. Chemin de fer.
Hanyar jirgi ƙasa.
Hanyar jirgin ƙasa da aka fara daga Dakar sai Bamako, daga Abuja sai Wagadugu, daga Cotonou sai Parakou. Ya kamata ta zo nan Yamai, ta Abuja ta kawo Yamai, ta Senegal ta kawo Yamai. An ka zo wa'adin abin ya kai ba yi ba.
Ba aikin ba.
Mu Nijar komi ba mu samu. Komi ba mu samu ba wanda ya shafi wannan magana.
Wato su waɗannan ƙasashe duka sun ci moriya, sun ci moriya.
Sun samu mana, tunda yanzu in ka ɗauko kaya sanda chemin de fer in yana yi, sai a ɗauko abinci tun daga Abuja sai Wagadugu ko kenan zai iya samun shi da sauƙi. Inda za ka ɗauko ton jikka 40 ko jikka 50 Cikin mota, yanzu su sai ka ɗauko su jikka 4 ko jikka 5.
cikin mota.
Allah na tuba, in ka ɗauko ton jikka 4 aka kama ka ita gari, ba kana samun sauƙin ta ba. Ai kuɗin mu nan ga mu, tsadar kayan mu nan, tsadar rayuwar mu nan ga tsadar rayuwar rishin ba mu da kamfuna na kanmu, kuma duk abin da muke buƙata na zamani na unhwani da waje ne yake, ko da abinci ne.
daga waje Shigowa da shi kuma matsala ne.
Eh, yau in ka ɗauko abinci ga nan, misali ka ɗauko shinkafa ko masara, ton nawa aka ɗauko, nawa aka ɗauko ton daga Cotonou zauken mai koko daga abun nan Daga Lome zauken mai ko kuma daga ina da ina.
Lome.
Don in an ɗauko kaya, kuɗin ɗaukar kaya ai sai an sa su cikin kayan ko. Tunda wanda ya ɗauko kayan bai hasara, shi ɗan kasuwa bai hasara. In dai kaga ya hasara, to abin ya ruɓe ne gare shi, ko wata gobara ta tashi saboda azalimi na bai haida zakka ba, ko akwai wani dalili wanda Allah ya sani ya yi mu sani, wanda ga sa shi hasara. In ba shi ba, ɗan kasuwa bai hasara. In ya so jikka jikka da sai ya ci riba.
Sai ya mai da kuɗin shi.
Sai ya mai da kuɗin shi ya sa riba tai. Kenan ɗan kasuwa shi bai faɗuwa. Bai faɗuwa. In ka ga ya faɗi, to akwai abin da aka yi, ba masu saye suka sa ya faɗi ba. Wani dalili ne da ya ƙarin shi. Ka sayo, mutane ba su da halin saye, ba su saye ba, lokacin wa'adi ya yi, abu ya lalace ko ya ruɓe ko ya wani abu can. Dan shi wannan duka kuma abubuwa ne wanda ya kamata a hankalci mutane su sa hankalinsu su fahimce shi su gane shi. Kenan in muna son shi ne muka faɗa musu. In kuna son kaya, mu da mun kai kokowa ta tsadar rayuwa. Mun yi kokowa ta tsadar rayuwa ta hankali ba ta wauta ba. Ta sanin ina ne za a kamawa. Tunda mu ba mu iya cewa yanzu ɗan kasuwa ya je ya so abu jikka 50 ya saida mun jikka 20. Ba ta yi ba. Yo in ya so aso biyu aso uku, ai gobe bai koma.
Faɗuwar ta yi yawa.
Kenan mu ba muna kokowa ba ne na a kashe 'yan kasuwa. Muna kokowa ne na a samu 'yan kasuwar da ko gobe suna iya kawowa. Sai dai da babu goma ba daɗi. Amma abin da muka ƙara shawara ga gwamnati, muka ce to gwamnati, waga tahiya ba ta iya yi hakan. Dole ne sannan ne an kai zamanin Tanja, a lokacin nan an kai Journée des Paysans. Talakawa masu manoma. Aka ce yanzu a ne za a yi a kyautata aikin manoma domin arzikinsu, abin da suka iya noma shi ƙaru. In ya ƙaru, abin zai sauƙi. In mun rage sayo abu da tsada da waje mu kashi gida, kuma in za ka saye sai da kuɗi, babu wani abin da za ka ba da ga ɗan kasuwa ya baka abin da kake so sai kuɗi. Kuma kai baka aikin kuɗi, baka sana'a kuɗi, baka da aiki, baka da wani aikin samun kuɗi, to sai kaka ce ba sai kana kallon kaya ba, ga su kana ganin su, amma kana kallon su tunda baka da halin sayan su. Kuma mai kasuwa, mai kanti bai baka kyauta. In ya san baka iya biyan shi, bai baka bashi. In ka ga baka bashi, yana tsammanin kana iya biya ne, tunda ba a ba wanda bai biya bashi, ba a bashi, tunda ba almubazzaranci ba ne ake ko sadaka. No, kasuwanci ne ake nan a samu riba don a rayu a ci gaba. To don kenan sai muka ce to in ana son a yi babbar kokowa ta tsadar rayuwa, sai an ɗauki kokowa ta gimshiƙai wanda ga kawo sauƙin rayuwa a cikin mutane. Kaga na farko shine yasa muka ce muna da arzikin da ya kamata a sarrafa shi, a mutunta shi. Har aka ce a yi haraji bisa kan talakawa, bisa shinkafa ko bisa abin da ake sayarwa. Aka ce menene? Muka ce man fetur. Aka ce menene? Muka ce ma'adanai, akwai mu da ma'adanai masu yawa. A biɗi mutanen da suka iya aikin, a yi hulɗa ta gari tsakanin mu da su, mu yi aiki da su, gana ka ganawa. Saboda har aka bari su nan kwance cikin ƙasa, sai wani zamanin da ba mu ba. Kenan tun namu zamani mu dibi abin da muka iya yi, muka iya amfani da shi, tunda dai mu 'yan sata wuce ne. Kamin mu zo nan cikin wanga yankin Niger, yankin ƙasa na Niger, akwai mutane da yawa sun bi sun wuce, dubu da dubai, kuma shekaru a dubu aro aro.
Kenan yanzu mu namu lokaci, namu zamani, mun san akwai, to sai mu gani ya za mu yi mun unhwani da wanda sun ka iya aiki da masu kuɗi da mu da adda kayan, a gama ƙarhi da ƙarhe sai a yi wanda za a yi kowa ya samu nashi rabo.
Kowa ya hidda kason shi.
Amma ba a yi rabon kura ba kamar irin yadda su turawa mulkin mallaka sun kai mana shi, suka danne mu, kuma aka samu ma'ikwanta irin su Bazoum wanda suka ce ai babu wani ma unhwani cikin wannan abu. Kenan ko sun zo sun kwasa ma ba wani albarka ba ke gare shi, don wannan zancen, masu yin wannan zancen wauta ce gare su. Kenan wauta ce gare mu na cewa uranium namu ne, a hana almabazaranci. In bai da unhwani, bai da riba, ba gwamnati a bashi nan ba, jikokin jikoki su zo su yi aiki da shi. Tunda aika mu zaka na miliyon shekara miliyon nawa yake da Allah ya kirkira shi ya sa shi nan, ko kamin mu kai har mu kai ni za mu unhwani da shi. To in bai da wani unhwani har muka hiddo shi mu batala shi, goma mu bar shi cikin ƙasar. In lokaci yayi wanda adnan wannan zamani su su hiddo su sai da shi sani ya albarka.
Su ci amfani abu.
Eh, ya yi a ce muna mu zo a ce ana zo a ɗauka shi banza banza, kuma a ce namu ne, kuma sai yana bar muna ciwo ɗaya. Yanzu ka je ga Arlit, yadda mutanen Arlit ga sunan wajen mutum sun kai ɗari dubu ɗari dubu ɗari ko ɗari da wani abu ma.
Basu da lahiya.
A garin da ya kahu. Ai da babu garin.
Yanayin ƙarin yanayin.
Yanayin kamfanin da aka kafa ne Somaïr da Cominak ya sa Arlit.
Shi ya jawo garin.
Yanzu Arlit ta zangari, yanzu Cominak da Somaïr suna nan. Eh, Cominak ma ta liƙe garin nan. Kuma ba su yi masa wani abin albarka a zo a gani ba. Ai ya kamata a zo a ce an tai Arlit a iska wani babban gari ne mai shawar kallo da gani, wanda ko babu abin ya ƙare a ce zai zama wani Dubai. Yanzu Dubai ko babu man fetur a gaba, ko Abu Dhabi ko babu man fetur a gaba, ai sun yi abin da zai sa mutane za su ci gaba da zuwa ga sasu, abin zai zama abin shawa, abin a zo a gani.
An gina, an gina, an gina, an gina,
Amma mu nan ga mun kazan ga mu nan shashasha.
Arzikin wurin ya amfani garin.
Arzikin wurin ai in muka yanzu kadi ba gani Arlit ba ai ba, Agadas ba ai ba, kuma Niger in gaba ɗaya ina ne an kai da sunan man fetur, da sunan Iranium.
Iranian.
In ba shekaran jiya da an ka mace musu wuri ba, da ala dole suka ce sai aka ce sai sun kawo diya, suka hiddo aka ba da miliyan 10 na euro, da miliyan an kai unhwani an kai wannan gina ga wadda aka ce ma bâtiment de l'uranium ga yanan bisa hanyar aeroport na cikin communicat wannan.
Fasan communicat.
In ba shi ba na to shekara nawa sun kai suna haya gidan abu ga Sonara.
Duk shekarun ga duk shekarun ga da aka yi.
Sonara gidan da anka gina da ribar da anka samu na noman noman gyada.
Ta gujiya. Gujiya.
Ba su ji kunya wannan ba. A ce Nijar an yi hudda uranium shekara 50 da wani abu ana yi.
Ba a gina gida ba.
Kuma a ce ba a yi wani abu a zo a gani ba. Hanya ma ta tsakanin inda aka huddo shi da zauke sauran ƙasa ba ta yi. Ka dai gani yanzu hanyar Tawa Arlit. Ko da Arlit zuwa Agadez.
Ta tattake.
Da Agadez zuwa Arlit. Wannan gaskiya ne. Kuma a ce yanzu wannan mutane don rashin kunya su ne wai za su kama ƙara. Har a samu 'yan ƙasar daga ganin wai ya cancanta daidai ne su kai mu ƙara a kan mi? Su kai mu ƙara na mun yi wani laifi.
An ƙi bari su hidda
Dan yo an ki bari sai da mun ɗauki matakai ne yanzu an ce bai da unhwani. Bazoum da kanshi ya ce bai da wani unhwani. Sai 'yan mit ai suna iya samu wata ƙasa, wani Kazakhstan, wani Ghana, wani abin nan, wani Canada, wani wane ne. Su sai can samu. Mu yanzu a bar muna abin da yake kawo mu ƙasa da miliyar nawa ne. Da ƙasa tana yi, biro guda na Genduwan sai ya ba da kuɗin da ake samu ga uranium shekara biyu. Na cikin shekara guda.
Abin da suke ba da.
Abin da aka iya samu na biro na gidan duwan guda.
Na duwan.
Da kayan daga shigowa ana amsa ga talaka, ana biyan duwan. Ya abin da uranium yake kawowa duka abu. To da ake aikin banna ba ga mu a bar shi nan ba. Har mu shirya mu gani mu samu lokacin da zai albarka, zai wani zai zama to alheri. Kuma ba cikin renin wayo ba. Kuma aka ce a yi shi a sai a zan sayan shi an devise. Suka ce a su sefa ne. Saboda mi? Saboda sefa ko nawa ya kai suna iya bugowa su zo su ba. Kai, an yaudare mu.
Gaskiya.
Eh, a zakari.
Gaskiya.
An zalunce mu, an cuce mu. To wannan zaluntar ce jama'a muka ce ya cancanta mu kawo ƙarshen ta.
Ake son a kawo ƙarshen ta.
Lalle in muka ce zaka kokowa, wallahi akwai wuya, amma bayan wuya akwai daɗi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ya ce haka. Kenan bayan wuya akwai daɗi. To ko mun yi hankurin wuya, Mun in dai daɗin na zuwa ko ba mu nan, to wanda annan su ji daɗi su yaba mana, su ce ai sun gode ma uwayensu da kakinsu da sun kai kokowar da an ka hiddo wannan.
Da suka yi waga kokowa.
Yau duk wani kokowa da an ka taɓa yi da ba ta kai ga abin da an kai ba tsakanin 2023 zauke. Tunda yau mun zan mu ne ga cin gashin kanmu. Yanzu kusa ɗaya tsakaninmu mu ne, in mun ɓata mu ne, in mun gyara mu ne.
Tsakankaninmu.
Eh, tsakankaninmu, saboda har yanzu akwai mutanen da ba su gane manufar refondation ba, ba su gane abin da ake nuhi ba. Har yanzu ganin suka yi akwai dama a ci gaba da yin almabazaranci da wani hankalin yaudara, hankalin cuta. An baka amanar ƙasa, kai abin da ya kamata don ƙasa ta yi unhwani, don unhwani da iliminka da wayonka da saninka don a ci gaba. Sai ka ga wato a'a, ai kai ka samu daman yaudara kamar sauran mutane wanda har yanzu suna nan suna cin amanar ƙasa. An baka amanar ƙasa, kai kana cinta. In an ce a ba da kasuwa, kana ba da kasuwa, kashe mu raba. Ana to duk waɗanda suka irin wannan abubuwa su sani lokaci yana zuwa wanda babu makawa sai ya tabbata ɗaukan matakai na gyaran wannan. Ai waɗansu ba su tsammanin ba abin da yake faruwa yanzu ana iya yi shi. Ai waɗansu shekaru sun wuce da yawa sun yi laihin da ya kamata a yi musu hukunci, ba ai ba, sai aka yi ta son rai da son kai har ya kai mu muka gurfa ne, har ta kai ba mu iya makan mu maganin komi, sai dole mu ci bashin da ba mu iya biya. Tunda yanzu ga yanan bashin da bisa wuyan mu da an ka ɗauka, mutane sun kai ta almabazaranci da kuɗin bashi da an ka ɗauka bisa wuyan mu, sun kai ta yin abin da suke so wanda bai dace ba, bai kamata ba. To yanzu wannan ne ya kamata ire-iren su a ɗauki dubarun da za a yin sa su yi aman shi, su yi aman wannan abin da suka yi na rashin gaskiya. Tunda
Bashin da aka ciyo kuma ba aikin da shi ba.
Eh, kamar yanzu ya an ciyo bashi ma misali, ko an ce ai aikin misali an biyo ba an ciyo bashi dan ai hanya. To hanyar nan an kai za a yi kilo 150 dan ƙwarai kuma, to sai a yi hanyar ba ta kai kilo 50 ba, kuma ba da ƙwarai ba. In ta yi shekara 5 zuwa 10 sai ta lalace.
Kuma an tsula kuma an sa Kuma an tsula kuɗi.
Kuma an zumbuɗa mata kuɗi, kuma yanzu babu hanyar, babu kuɗin, sai bashi da bisa kanun mutane.
Ƙasa za ta yi tafiya.
Yanzu dole sai a koma yawon kokowa neman gafara, neman ahuwa. Ana neman ai muna ahuwa bashi, Club de Paris, Club de London, Club de kaza, ana neman roƙon ai ku tausaya muna, ku yahe muna bashi, ku tausaya muna, ku yahe muna abin da tunda mu ba mu muka ɗauki bashi ba, mun iske shi na mutane suka ɗauke shi, ba mu ga aikin da suka yi ba. Sun ɗauki bashi sun ƙara wa kansu allowance allowance, sun ƙara wa kansu, an yi kashe mu raba, an ɗauki mutane kowa, an ɗauki ma'aikatan da ba su unhwanin komi. Akwai su da dama inda aka ɗauka mutane ba su, ana nan ma'aikata ne amma ana biyan su gaban za. Waɗansu ma da suka yi suna waɗansu maganganu ne suka yi na iskanci na raina mutane. Ɗan ƙasa mu nawa muke? Mu miliyan 27. Game da misalin da shugaban ƙasa ba da shekaran jiya.
Shekaran jiya.
To an ɗauke mu miliyan 27, cikin miliyan 27 mutum nawa na ga aiki? Mutum nawa ga aikin gwamnati? Mutum nawa na ga ɗaukar albashi? Duk cikin mutanen ga mutanen. To
Mutum dubu dubu ɗan dubunnai ne ko?
To duka duka dai a ɗauke su ma sun kai mutum 100,000 ko 200. To in sun kai 200,000 cikin miliyan 200,000 cikin miliyan 27.
Cikin miliyan 27. Ba su kai ba mutum miliyan 1 ba.
Eh, to ko da an ɗauke ba a ce suna mutane na ta ai duk kowane ya ɗauki ba albashi yana ci da mutane da an yake ɗaukar nauyin su, ƙarya ce. Amma a ɗauka haka nan ne. A iske kowa na ɗaukar mutum 20. Kai da kanka ka san akwai wanda ga ɗaukar albashin su ko mutum biyar ba su ɗauka. Su ne suke harkokin su daga su sai su uwayen su ma ba su ci da. Ba su taimaka ma ƴan uwansu, sai dai ƴan uwan matan su yalla ko gabjin su da sauransu. Eske muna gane? To don wannan ne muka kwatanta, wannan yana nuna tahiyar da ake, tahiya ce ta ha'inci, tahiya ce ta zalunci, tahiya ce ta makirci, tahiya ce ta yaudara, ta cuta, wadda ya kamata a sake salo. A yi, il faut refonder la République et la marche pour que l'État, ikon da muke so, Tsarin gwamnatin da muke so, gwamnati ne mai tausayin al'umma, mai tausayin ƙasa, mai kishin ƙasa, mai kishin al'umma. Wanda ba yin a hada-hada ce ake da handama ba, da almundana da sama da faɗi da rubuta ciki, kamar yadda duk mutane suka yi a shekarun da suka wuce. Suka zo suka yi. Yanzu a zo aka ɗauki loi de finance, wanga kasahi na kuɗin ƙasa da ake. Ka gani yadda ake tsara les recettes, kuɗaɗen daga shigo gwamnati, da haraji da komi da komi, da bashin da ake ɗauka da komi, da kuma yadda ake kashe su. Ka gani, service de la dette, salaire du personnel, frais de fonctionnement, et transfert et autres subventions, et puis na biyar a ce investissement réalisé par l'État. To kadiba guda guda ciki, ina ne ya shahi talaka? Ta wace hanya ce bashin da an ka ɗauko ba a san abin da an kai da shi ba, mutanen da an ka ba kayan kuɗin na bashin sun ci karensu ba babbaka, sun yi almundana, sun yi sama da faɗi, sun yi rubda ciki. A ce wannan bashin shine lokacin biyan shi ya kai da shi da ruwan shi. Service de la dette, premier paiement, sa loi de finance, service de la dette, a biya Bashi da ruwan bashi.
bashi.
Ka gane ko? Na biyu, salaire du personnel. Yau personnel din da ake aiki, wanga da kake tashi ba Allah, kai dan ƙasa ka je ma'aikata ta bariki ta gwamnati wadda an ka kafa dan ta yi aiki saboda ku talakawa, dan a biya muku buƙata. Ai abin da ya kamata a yi, sai ka iske mutanen nan suna can suna harkokinsu, in ka zo ko kallon ku ba su yi. Wani ko aikin ma bai zuwa. Kana shi na? To amma sai yana nan su ne suke mititile mititile, duk in ana wani takardu na cuta na yaudara da kaga suna gudane gudane, to akwai wata yaudara da za a yi ta ƙasa.
Za a kulla wani.
An kulla wani makirci na a yaudari ƙasa, a yaudari al'umma. To wannan irin ma'aikata ne za a ganin abin da yanzu ga su nan, ko waɗanda suke ta yawan ɗumi da wane ne, duka ba ɗumi ne ba. Su waɗi quel est le dans le mois, c'est quoi le rendement, c'est quoi le bilan, menene Sakamakon aikin da suka yi.
sakamako?
Ka ɗauka duk ire-iren ma'aikata. Ka ɗauka yau ko wanda muka ɗauka sun yi kowa aiki, su ne iri biyu ne, da waɗanga jami'an tsaro, soje masu basai da ransu don su kare al'umma, da kuma waɗanga musawa masu koya lakwal da likitoci. Su kenan. Amma waɗancan 'yan mutanen administration ba suna ne ba. To su kan kansu enseignant ɗin, le taux de rendement nawa ne? Nan faɗa min ba wane secteur ne an kai enseignement an ƙare aka ce voilà, brevet 50%, bac 50%, ko certificat a ce tun da an maido certificat yanzu a ce gashi an yi 50% des élèves sun samu. Yanzu kenan kuɗin da ake sawa ma ga shekara, an sa kuɗi da yawa ma kuɗin kuɗi kuma an zo an samu 30% de taux de participation, taux de passage.
Sakamakon ya
Kenan menene? Kenan an jefa kuɗi à la fenêtre. 70% de taux de perte. C'est quel genre d'enseignement? C'est quel genre d'encadrement? Menene ake yi? 70% de taux de perte. Kuma amma sai ka ji mutane ce ai bara ta bana. Yau bara ta bana shi na za a compare, ba a dibin menene ya cancanta a ce an cimma. To duk ire-iren wani abu ne safe da zane muke waga magana, ba yau ba ne muke yin ta na a gyara, a ɗauki matakai. Saboda bai kamata ba a ce on va venir investir des milliards dans le système éducatif, a ce à la fin an yi bac brevet, an yi brevet, an yi bac, taux de réussite 25%, 26%, à tout casser 36%. To ina kenan an yi hasara ko? To duka irin wannan abun dole sai an zamna an yi nazari, kuma an yi nazari bisa kan cewa mutanenmu duk mu duka gaba a matsayin mu san mu 'yan ƙasa ne. Ƙasa ga kuma tamu ce, ba tamu ce ta gado. Mu ne muke gade ta, kuma mu ne ba gina ta, gyara ta, ya maida ta ƙasa mai daɗi kamar mu. Duk wanda annan ɗan cin kasuwa ne, duk wanda kaga ya zo zakari ɗan cin kasuwa ne. Don haka lokacin da gwamnati ya nuna shi ko kowace c'est pour œuvrer A bâtir un État, a gina ƙasa mai mutunci, mai daraja, wanda za ta tabbatar da mutuncinta zuwa ga sauran ƙasashen duniya, affirmer sa souveraineté et son indépendance. Yo ai abu ne wanda bai yiwa